Mu san tarihi da al'adunmu. Shirin Mu san tarihi da al'adunmu shiri ne da zai dinga kawo muku abubuwa daban-daban na gaji tarihin ƙasarmu ta Hausa da ma Afirka baki ɗaya tare da ni Asma'u 'yar mama. Kada ku manta da danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zaran mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV. Ku biyo ni a yau don ganin da me na zo muku. Shin kun san wa'innan? Igiyar kaba abar amfani ce da ake samarwa daga kaba, ana ɗaura kayayyaki da ita a ƙasar Hausa. Faifai. Faifai marufi ne da ake rufe ƙoƙo, ƙwarya, masaki, akushi da sauran kayayyakin zuba abincin gargajiya a ciki. Tsana. Tsana tsohuwar riga ce ta mata da al'ummar Lala da ke gundumar Gombe ke amfani da ita. Al'ummar Lala na zaune a ƙasar gargajiya ta jihohin Adamawa da Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya, inda galibin mutanen ke yin noma da kiwon dabbobi. Shuri. Shuri tarin ƙasa ce da ƙwari irin su tururuwa da sauran danginsu suke samarwa idan suka daɗe a wuri. A ƙasar Hausa an canfa shuri da cewa matattarar iskokai ce, saboda haka a zamanin da can baya ba kowane mutum ne yake iya zuwa ko gindinta ba, ballantana ya cire ta. Kaskon turare. Kaskon turare na ɗaya daga cikin kayayyakin amfani da masu sana'ar ginin tukwane suke samarwa a ƙasar Hausa. Ana zuba garwashin wuta a cikinsa domin ƙona turaren ƙamshi wanda aka fi sani da turaren wuta. Da haka nake naɗe tabarman shirin Mu san tarihinmu da al'adunmu. Ni Asma'u 'yar mama nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.